أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya sabata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya ba mu lafiya kuma ya girmama mu da musulunci, ya azurta mu da halattan wannan masallaci, babban masallaci a wannan gari mai albarka, kuma a wannan rana mai albarka, wannan gari na Damaturu, Yobe State a Najeriya, gaban 'yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don taya ɗan uwanmu murna ta munasabar samun karuwar aure, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi a wannan gari mai albarka, kuma masu ƙoƙari cikin matasa masu yaɗa da'awa. Gaisuwa da girmamawa ga 'yan uwa malamai masu da'awa a wannan gari, jagorori, hasken al'umma, wanda sai da kuka gina kuka karantar mutane suka fahimci sunna, mu kuma muka zo za mu ɗan jefa abin da za mu jefa. Muna muku addu'a Allah ya albarkaci rayuwarku waɗannan malamai ga su nan a dama da hauni ɗina. Gaisuwa ta musamman da addu'a ga jami'an wannan masallaci da suka ba da dama a zo a gabatar da wannan karantarwa a wannan masallaci. A mai sunan masallaci? A wannan masallaci da yake ƙarƙashin wannan santa, Gwani Muktar Islamic Center, Yobe State, Damaturu, Yobe State. Kafin na fara komai, ina son miƙa muku jaje da kuma taya ku alhini da addu'a ta musamman ga waɗannan 'yan uwa da suka fada cikin ibtila'i a yau a wannan gari, waɗanda jigo ne kuma ƙusoshi ne a wannan gari, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su suka fada hannun wasu aka sace su, kamar yadda duk Najeriya wato abin da ake ta fama da shi kenan. Na ɗaya daga cikinsu akwai Injiniya Abubakar Bama Mutai. Na biyu daga cikinsu akwai architect Haruna Bama shi ma Mutai, da kuma Modi ko? Modi ake ce da shi, Modi Mai Bukar. Waɗannan bayan Allah a yau ɗin nan aka sace su a hanyar su ta tafiya wani ƙauye a wannan gari. Madu ko? Ok, Madu da Barbarci kenan, Modu. To ai ni ba Fulatani ne, a zo a gaya mun da Barbarci? Kuma Fulatanci ba shi yake gaba da Barbarci ba. Riƙe wayar kamala, da Fulatanci za a faɗa. In kuka yi wasa wa'azin ma gaba ɗaya da Fulatanci za a yi. Waɗannan bayin Allah a dukansu ga baki ɗaya ‘yan uwa ne kuma jagorori a wannan gari, manyan mutane da Allah ya jarrabe su. Muna fatan Allah kuɓutar da su, Allah ya bayyana mana su. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka faranta mana da fitowarsu, sannan kuma ka sauƙaƙa wa iyalansu raɗaɗi da zafi da kuma ɓacin rai. Sannan waɗanda suke wannan abun kuma muna musu addu'a Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Yobe Da kuma sauran jihohi da ke makotaka, Borno da Bauchi da Gombe da sauransu. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi wannan zama lafiya mu gama lafiya. Na'am, jakatta na taho da abubuwa masu yawa a cikinta. Ban sani ba, ya danganta ga yadda lokaci ya bamu insha Allah. Ina so za mu tattauna akan abubuwa kamar haka. Abu na farko da zan yi shimfiɗa da shi shine wasu daga cikin manya-manyan zunubai da suka kewaye mu muke aikatawa, laifuffuka da muke aikata su a cikin gidajenmu, muke kuma ainihin wato mu'amala da su yau da gobe. Nake so na ja mana kunne, mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara mun kuma kiyaye. Na farko daga cikinsu akwai kallon fina-finai da ya mamaye mana wayoyinmu da kuma gidajenmu. Kullum yana da kyau mu rinƙa yi wa kanmu wa'azi, mu gaya kanmu gaskiya. Menene manufar yaɗa fina-finai a cikin al'ummar musulmi? Kuma me yasa kuga mutane sun rungume su a wayoyinsu, a talabishin ɗinsu, a gidajensu? Za mu tattauna a kai a gurguje, illolinsu ga tarbiyyar 'ya'yanmu, illolinsu ga iyayenmu, illolinsu ga rayuwarmu. Abu na biyu shine wani mummunan bala'i shi ma da mun ga yana yaɗuwa kamar wutar daji, shine luwaɗi, neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Al'amura sun lalace a ƙasar nan, sun kai ga yau aiki wani in yana nema a wani wuri, wasu ma'aikatan sai ka ba da mutuncinka, namiji ya kwanta ya danne ka, ya biya buƙatarsa a kanka, sannan ya baka takardar ofa ya ɗauke ka aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma da rauni da musulmi suke da shi dangane da rashin mutunta al'auqaful islamiyya, samar da waƙafi, endowment kenan da turanci. Ya za a gina musulunci, a taimaki musulunci da yin waƙafi, kuma meye ma'anar waƙafi? Sannan kuma zan yi mana nasiha akan abin da ya shafi mu'amaloli na aure da zamantakewar auratayya kamar yadda malam ya gabatar. Insha Allah zan yi ƙoƙari in taƙaice in lokacin ya bar mu, in ba mu samu ba wani abin sai a yi haƙuri. Na san akwai lecture mata da za a yi gobe insha Allah, musamman abin da ya shafi harkar auratayya din, sai mu faɗaɗa bayani a can da yardar Ubangiji tabaraka ta'ala. Na farko, ya koyan uwana musulmi, ina so ku gane wani abu guda wanda wato jahiltansa ya mana illa ƙwarai da gaske dangane da rayuwarmu a yau da gobe. Sai aka mana illa, aka cutar da mu, wato aka hana mu mu yi addinin mu ba tare da mun farga ba, kuma aka nuna mana duniya, aka ainihin halakar da mu. Daga cikin hanyoyin da aka yi nufi don a halakar da mu shine akwai wannan matsala ta yaɗa fina-finai a cikin al'umma, yara, manya, ƙanana, har dattawa, har tsofaffi, har mata aure, wal iyazu billah. Kuma duka wannan yana daga cikin wato manufofi na ada'ullah, makiya Allah tabaraka wa ta'ala, cikin Yahudu da Nasara, waɗanda kullum burinsu ya za su yaƙi musulunci, su yaƙi addinin Allah. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi hanyarsu. Kawai su burinsu zaman lafiyar musulmi shine ya zama yana biyayya gare su, yana musu da'a, ya rusa addininsa, sannan kuma ya bi su. Daga cikin manufofinsu akwai manufar ya za su karya wannan addinin. Duk hanyoyin da za su bi su karya addinin musulunci a cikin aƙidarsa, su karya addinin musulunci a cikin ibada, su karya addinin musulunci a cikin tsarinsa, su karya addinin musulunci cikin rugurguza kyawawan ɗabi'u da musulunci ya zo da shi, kuma a raba 'ya'yan musulmi da musulunci. Ba abin da za su yi, la yahmiluna illa ismal islam, ba abin da suke ɗauke da shi in ban da sunan musulunci ba kadai. Kuma suna yin wannan da ilimi ba da jahilci ba. Ku ne musulmi kuke kwance, kuke bacci, kuke munshari, kuke ta faɗa da junanku, kuna yaƙar junanku, kun manta kuna da abokanan gaba da kullum sun ɗauki makami, ƙoƙari suke su rugurguje muku addinin ku. To a cikin hanyoyin da suka bi na rushe mana addinin akwai yaɗa waɗannan fima-fimai da suke yi dare da rana, wanda kuma sun ci nasara. Yau a wayarka ba za a iya irga adadin Irin waɗannan ba a intanet ɗinka, a YouTube ɗinka, a kaza ɗinka, hatta abin da ba a so a gani ko abin da ba a faɗa, yau an wayi gari ana faɗansa, kuma mutum zai faɗa ya kwana lafiya, ba abin da zai same shi, ba kunya, ba tsoron Allah, kuma uba ya gani, ɗa ma ya gani, abin ba a cewa komai, da ƙoƙarin yaɗa tsiraici a cikin al'ummar musulmi. Wallahi ya kamata musulmi su sani cewa matuƙar kuka rungumi wannan ɗabi'a, kuka rungumi wannan hali, to kamar kun ɗauki diga ne kuna rugurguje addinin ku. Dan ku wannan al'amari ya zo ne yana faɗa da musulunci. Sun yi ƙoƙari su maƙiya Allah wajen amfani da wato a zukatan mutane, ya za su ribaci zukatanmu. Zan yi bayani ya za su yi ribanci rayukanmu. Zan yi bayani ya za su yi ribanci tunaninmu. Ribatar tunani, ribatar zukata, ribatar rayukanmu. Sun yi tasiri ƙwarai da gaske akan tunanin musulmi a yau. Yaya suke yi? Kullum ƙoƙarinsu ya za su yi su ɗauke tunanin 'ya'yan musulmi, musamman matasa, su ɗauke su daga tunanin addini, mazansu da matansu, su ɗora su akan al-ma'ariful muzayyafa, a yi musu da'awar ilimi, a yi musu da'awar sanin wasu abubuwa na ƙarya, a ɗora su akan ƙarya da sunan ilimi, a ɗora su akan son zuciya da sunan su rungumi wannan abun. Daga baya kuma su wayi gari su da kansu za su ɗau makami suna yaƙar addininsu. Kamar yadda yau da ni da ko mun tabbatar daga cikin matsalolin da musulunci yake fama da shi a cikin al'ummar nan, wato matsalolin 'yan uwanmu musulmi. Wani abin da ɗan uwanka musulmi zai yi na yaƙar addininka ba lalle ba ne ma kafiri ya iya maka, amma shi zai amfani da damarsa, zai amfani da kujerarsa, zai amfani da siyasarsa, zai amfani da mulkinsa, zai amfani da lokacinsa da arzikinsa ya yi faɗa da wannan addinin, kuma a dole dole a bi shi. To wannan duk wani abu ne da ake ginawa na an canja mutane tunani. Kaga mutum yana sallah amma baya tunanin me sallah ta ce ayi. Kaga mutum musulmi yahmilu ismal islam, yana ɗauke da sunan musulunci, amma baya tambayar menene al-afkarul islamiyya, menene tunani na musulunci, me addini yake so na yi, me addini baya so na yi. Yau an wayi gari samari matasa musulmi an nuna musu duniya ita ce komai, ita ce A, ita ce Z, daga farko har ƙarshe kawai zaman lafiyanka shine ka samu duniya. Yau musulmi mun wayi gari hatta kai ga yanzu ana ganin wanda bai da duniya a hannunsa shi ba kowa ba ne, kuma ko da ya tara ilimin sanin Allah, ko da yana da mutunci, to ba shi da mutunci idan bai da duniya a hannunsa, musamman kuɗi. An wayi gari kamar za a bauta wa kuɗi, a yi ta'addanci don a samu kuɗi, a zubar da jini don a samu kuɗi, a kashe mutane don a samu kuɗi, a wulaƙanta masu mutunci don a samu kuɗi, a manta da Allah don a samu kuɗi, a yaƙi, a zubar da jini don a samu kuɗi. Kuɗi sun zama kawai su ne komai. Yau ko aure ka je nema, abin da za a fara tambaya, me kake da shi na kuɗi, me ka mallaka. Za a wayi gari in baka da kuɗi kai ba mutum ba ne. Yanzu ko da wannan harkar siyasa da kuke gani, ai asalin siyasa ya kamata ku zaɓi mutanen kirki ne a cikin ku, mutanen ƙwarai wanda za su jagorance ku, su taimake ku a cikin al'amuran ku. Amma yau an wayi gari wanda yake da kuɗi shine zai fito siyasa. Idan ba ka da kuɗi, ko da la ilaha illallah ne a goshinka a rubuce saboda tsabar imani da kirki, wallahi ba za su zaɓe. Kuma idan da za ka zo mutanen kan nan masu maka kabbaran nan, idan ba ka da kuɗi ba za su zaɓe ka ba. Ko ba ka ba ne ba? Akwai mutanen kirki a cikinmu. Na'am, ina gaya mana wannan ne saboda gabana mafi rinjaye matasa ne. Wallahi idan ba ku yadda, idan ba ku yi ƙoƙari kuka canja tsarin siyasar Najeriya akan mu'amala da kuɗi ba, to ba za ku daina shan wahala ba. Don za a samu tantiran 'yan iska marasa mutunci su zo da kuɗi a hannunsu, kuma su za su jagorance ku. Saboda kun ce mai kuɗi shine komai, kun manta da mutunci. Duka wannan yana cikin canja tunani, taghyirul mafahim. Yaya za a canja tunaninku ku dawo ka annakum ta'buduna al-mal, kamar ku kuna bauta kuɗi ne. Za ku iya tarar da mutumin kirki, ɗan boko, wayayye, masanin Allah, mai addini a cikin ku, amma bai da kuɗi, bai da ubangidan da zai ɗauki nauyinsa a siyasance. Dan haka haka zai gama ihunsa a zubar da shi, ba wanda zai je bi bayansa a ƙuri'a ya jefa masa, bai isa ya ci firamare ba ma, saboda bai da kuɗi. To da ya za mu yi mu samu jagoranci? Amma wanda yake da kuɗi, wani zai yi shekaru ma a Amerika da Ingila yake rayuwarsa, Amma da an zo zaɓe duka duka bai wuce wata 5 6 ba sai ya dawo ƙasar, shikenan ya zo ya sa ɗan gina masa gida a ƙauyen ku, shikenan ya kama yawo tunda yana da kuɗi a hannunsa kuma sai ya ci. Ba ga sanan ba duk Amerikawan da suka zo suka mallake mu suka mulke mu, muna ji muna gani, saboda su suke da kuɗi a hannunsu. Kuma ku zo kuna kuka kuna cewa an muku ba daidai ba, alhali kuma an mai da ku 'ya'yan kaji, kawai abin da kuke da buƙata a watsa muku cak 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 sai ku je ku bi ƙuri'a. Da haka da yana daga cikin manufofi da aka yi mana illa wa matasanmu shine canja tunaninsu a siyasance. Aka mai da mai mutunci a cikinmu shine wanda yake da kuɗi kawai, alhali akwai masu mutunci amma ba su da kuɗi a hannunsu. Shikenan kuɗi ya zama komai, kuɗi shine komai. Aina al-islam wa aina al-iman wa aina al-akhlaq al-hamida? Ina kyawawan ɗabi'u na ƙwarai, ina mutunci da iyayenmu da kakanninmu suka tafi suka bar mana? Ba su da kwabo, ba su da taro, amma Allah ya tsare musu darajarsu. Ina manyan manyan shugabannin da suka shugabance mu, ina su Tafawa Balewa, ina su Sardauna, kuɗi suka tara? Mutuncinsu. Kaga shugaban ƙasa da rawani da carbi a hannunsa, ya je Ingila da babban riga da rawani, a ce ya tashi kuma ya turanci na fitar hankali, kuma ya salatin annabi, kuma ya shafa, kuma dole a bi shi. Amma yanzu fa wannan ba shi ba ne. Da haka ina ba ku shawara samari, ku gyara tunaninku tuntunin, ku nemo mutanen kirki su wuce muku gaba. Idan ba su da kuɗin, ku tara musu kuɗin, ku yi musu, ku tallafe su, ku agaje su wuce don su samar muku da yanci, su fitar da ku daga wulakanci, su fitar da ku daga tozarta, su fitar da ku daga munafircin zamani. Ku gane wannan dan zai muku amfani. In ba ka ba za mu yi ta kuka, yaran mu su girma ba za su iya shiga university ba, ciwo ya kama mu mu je asibiti ba magani, ko ma babu asibitin. Ga ayyuka, yaran mu sun gama makaranta, sun gama jami'a, babu aikin yi. Da haka muna buƙatar mu samu matasa wayayyu, masu kishi, masu ilimi, waɗanda za su fito su jajirce, ba niyyar su aljihunsu ba, ba kawai niyyar su kwaso su zuba ba. Ka sa akwai wanda kullum kawai ba ni mu zuba, buɗe ka zuba, wani ma haka ya daga ya ce a wawwatsa masa a zuba masa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata mu gane zamani ya canja, ba haka ya kamata a yi ba. Abu na biyu, suna yin ƙoƙari su yaƙi ainihin zukatanmu kwata-kwata, a cire zuciyarka daga san Allah, a sa ka ka karkata ka yarda da san abin da yake ba shi ba ne daidai, amma ka wayi gari wannan mummunan abun shi kake so. Abun da duk ya ci karo da addini sai ka wayi gari kana son sa. Sun san abubuwan da musulunci baya so, abubuwan da addini baya so, amma wallahi sai ga musulmi shi yake ɗaukan wannan tunani yana yaɗa shi, kuma ransa ya yadda 100% ya so wannan abun ya kuma ƙaunaci wannan abun. Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan tunani, kada mu bari a ribanci rayukanmu, a ribanci zukatanmu, kada mu bari a yi haka. A'a, mu ɗoru akan me musulunci ya ce, me addini yake so, me Allah yake so, me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so, sai mu ginu akai. Duniyar kuma mu neme ta da ƙarfinmu da iliminmu da dabaranmu, amma kada mu bari duniya ta sa mu manta da Allah. Kada mu bari wani ɗan duniya ya zo ya raba mu da Allah, ya haɗa mu da shaiɗan. Wanda wannan shine yau muka wayi gari ba mu da yanci, ba mu da sakat, ba mu da komai sai abin da suka ce mana. Da sun shiryo kawai suka aiko, dole gwamnatocinmu su bi, dole al'ummomin su bi, dole sarakunan mu su bi. Suna can suna sarrafa mu, saboda me? Sun cire mana kyakkyawan tunani a cikin zukatanmu, kuma sun ɗauke mu akan tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ɗora mu akan ash-shahawatul mudilla, shahawa mai batarwa, sha'awa, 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 sha'awar dukiya, sha'awar mulki, sha'awar sarauta, sha'awar duniya, sha'awar gine-gine, sha'awar mata, sha'awar kaza, duk wani abu na fasadi da barna sai ga mutum shi yake sha'awa a cikin zuciyarsa. Mutum zai zo fa yana baki baki bakin mutum, amma zai zo a wayarsa sai ɗauko hoton wata mace fara salbaturiya, ba addinin su ɗaya ba, ba rayuwar su ɗaya ba, kawai sai ya ajiye ta akan ainihin wato gilas ɗin wayarsa. Da ya zo ya buɗe in zai kwallin sai ya fara ganin ta. Kuma har ka mutu ba za ka auri wannan mata ba, har ka mutu, don ta fi ƙarfinka. To in ban da aikin banza ba, me na zuwa ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka kana sa shi kana kwaɗayinsa? Ka je ka nemo ‘'yar uwarka mana baƙa karta sankar. Abin da ya kamata ka yi kenan. To wannan yana daga cikin ash-shahawatul mudilla, Da aka ɗora mu akai, sha'awar abin da ba mu da iko a kansa kuma ba za mu taɓa samunsa ba. Sai dai ku gansu wallahi ƙwalelan ku, ba wanda zai je ya ga musu waɗannan ƙwarai da gaske. Haka Allah ya ga dama ya yi ka baƙi, ya yi wancan fari, wancan dogo, wancan gajere, wancan ya yi shi mai dogon gashi, wannan ko mai gajeren gashi, wancan mai ƙiba, wancan siriri. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, haka Allah ya ce mu ka raba musu rayuwarsu. Abu na gaba daga cikin manufofin da suka bi wajen illata mu shine rarraba kayukan musulmi a duk inda suke. Yaya za a kawo tsarin da musulmi za su zamanto ashtata, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin a tare suke in ka ga musulmi, amma zukatansu kowa daban-daban ne. Shi ma wannan aiki ake yi na rashin bacci. Sun yi ƙoƙari, sun yi rubuce-rubuce, sun yi bincike, sun yi aikace-aikace, sun gane ina ne weaknesses, ina ne shortcomings na musulmi, suka rakkaza a kai, suka emphasizing wannan. Da haka muka wayi gari za mu haɗu a masallaci amma muna faɗa da juna, za mu haɗu a masallacin idi amma ba ma son juna. Ɗan uwanka yana baƙin ciki da kai, ɗan uwanka baya so ya ga ka ci gaba. Idan ka canja riga ɗan uwanka yana baƙin ciki, in ka gina gida ɗan uwanka yana baƙin ciki, in ka canja mota ɗan uwanka ya kasa bacci, ya je ya maka sihiri, ya maka tsafi. Idan ka ƙara aure, ka auri matar da ta fi tasa kyau, shi ma sai ya zo ya ƙulla maka gaba da bala'i, ya zo ya taya ƙarka. Haka muke wayar gari ba ma son juna, muna baƙin ciki wa juna, kowa ƙoƙari yake ya zai ya karya ɗan uwansa. Wannan duk ya saba wa ta'alimul Islam, karantarwa na musulunci. Kuma wannan duk yana daga cikin aikin abokanan gaba wanda bai kamata mu manta da wannan ba. Ƙwarai sun tabbatar da muqata'a, rarraba juna da rabuwa a tsakaninmu, kuma sun yi ƙoƙari sun sa babu wani abun da zai haɗa mu. Wala tajma'uhum jami'a wala tu'allifu baina qulubihim mawadda. Sun hana soyayyar musulunci ta haɗa tsakanin zukatanmu. Sannan kuma mun ƙi al'awasiru diniya, abubuwa na addini su haɗa kawukanmu, ko tarihiyya ko maslahiyya, ko na tarihi ko don maslaha ma mu haɗu mu yi aiki don mu taimaki junanmu, mu yi aiki don mu taimaki ƙasarmu, mu haɗa kai don mu taimaki al'ummarmu. Muna gani ana mana ɗauki ɗaiɗai, amma mun watse. Wasu munafukai ne a cikinmu sun ɗauki wannan munafurci shine hanyar da za su samu kuɗi. Ku yi mana munafurci, ku zo gidajenmu, ku zo unguwanninmu, ku gina manya-manyan gidaje. Ku yi munafurci, ku karɓi kuɗi, ku zo ku hau motoci masu tsada a cikinmu. Ku yi munafurci a cikinmu, ku zo kuna auren 'ya'yanmu, kuna yawo a cikinmu, amma kuma ba ku yadda ku haɗa kai da mu, ku duba maslahar mu da abin da zai taimaka mana mu haɗa kai mu samu kanmu a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Wallahi duk abin da muke ciki a yau a ƙasar nan na tashin hankali da damuwa, ba abin da ya haifar mana da shi illa illa ta maƙiya, abokanan gaba na cikin gida da na waje. Sun gama karanta mu, sun gane cewa in sun bar mu muka yi ƙarfi, to wataƙila za mu iya yin wani abin kirki. Da haka bari su gadar mana da yaƙi a tsakaninmu, bari su gadar mana da faɗa da gaba a tsakaninmu, mu ɗauki makami mu ya mu mu ta kashe junanmu, mu ta faɗa da junanmu, mu ta gaba wa junanmu, kuma mu kasa gane waye abokin gaba a cikinmu. Duka wannan yana daga cikin aikin da aka yi shi sama da shekaru ɗaruruka a rubuce. Hutta ce, manhaji ne, method ne suka tsara kuma suna bin sa. Kuma har ila yau in dai musulmi har gobe ba su bar gaba suka waye suka tashi daga baccin da suke yi ba, to an rinka keta tsakaninku, an rinka raba ku, an rinka haɗa ku faɗa, an rinka sanya ku gaba da junanku a tsakaninku. Ya kamata musulmi musamman matasa mu farka mu gane. Sannan daga cikin hanyoyin da suke bi har yanzu na cutar da mu shine munanta kamata musulunci da musulmai. Suka ɓata tarihin musuluncin, suka bi duk suka goge na gogewa, ko kuma suka shawwaha shi, suka munanta shi, har sai a wayi gari mutum musulmi baya tunanin tarihinsa na musulunci. Suka hana a karantar da tarihin musulunci a cikin makarantu, suka hana a karantar da yara ɗabi'u na ƙwarai na musulunci, suka maye su da wasu ɗabi'u marasa kyau. Aka hana musulmi su sanya suturar da ta dace da musulunci, aka hana mu mu yi askin da ya dace da musulunci, aka hana mu mu yi mu'amala da ta dace da musulunci. Aka sanya mana sha'awar rayuwa ta waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke faɗa da mu, suna ƙin mu, suna gaba da mu, amma sha'awar suturar su muke yi, sha'awar zamantakewar su muke yi, sha'awar rayuwar su muke yi. Mun watsar da rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da ita, ya ce kuma ita ce tsira, ita ce kuɓuta. Duk wannan yana daga cikin wato hanyoyi da maƙiya Allah, abokanan gaba, Suka bi suka ainihin wato lalata mana addinin mu, suka shigar da ƙarya da ƙirƙira, sannan aka shigar da wato forgery ɗin abu, a kawo abu na ƙarya a ɓaɓɓata shi, abin da yake na daidai a ɓata shi. Tarihin musulunci, tarihin annabi, sai aka yi ƙoƙari aka ɓata suran manzon Allah sallallahu alaihi. Yanzu yau idan zaka shiga intanet ka yi bincike da turanci akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi rubutu da zaka samu na turawa da suka zagi annabi wallahi bai zai irgu ba. Har wuraren fatawa suka buɗe wanda musulmi zai shiga yayi fatawa wai dan ya gane addininsa, amma wallahi na fojirin ne, na ƙarya ne. Ka in taƙaice muku, hatta Qur'ani izu 60 akwai na ƙarya a cikin intanet wanda ba na daidai ba, ayoyin ba namu ba ne, ma'anonin ba namu ba ne. Wai dan me? Dukkan su dan alharbu alal islam, ya za su yaƙi musulunci da musulmai. Sannan kuma yaudara, an yaudari matasanmu, an yaudari al'ummanmu, an yaudare mu. Sai aka nuna mana cewa ci gaban addini ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Sai aka ce mu kautar da addini, mu kawo tsarin zamani, shine alhadara, shine wayewa, shine civilization. Amma musulunci ci baya ne. Hatta yau an wayi gari musulmi yana ganin yin musulunci, alhadara alislamiyya almadaniya, wannan ta musulunci wato ci gaba ne, ci baya ne, ba ci gaba ba ne. Har mutum ya wayi gari yana jin kunyan ya ce shi musulmi ne a wani wuri, yana jin kunyan ya yi bayanin ma'alimul al-islam, ta'alimul islam. Har yaran mu su wayi gari ba su sha'awar musulunci. A ƙasar nan yaran mu suke wulakanci. Yaro idan ya zo shi yana karanta Islamic studies a cikin jami'o'in mu a nan Najeriya, a kudu ko a arewa, a arewa ko a kudu, wallahi azimu akwai ƴan uwansa musulmi masu masa izgilanci. Mai karanta Islamic studies wallahi a wasu wurare cewa ake almajiri ne. Na sha faɗa a karatu ina maimaita, wani yaro ya samu admission a wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan na Larabawa, yana murna ya kawo babansa takarda cewa ya samu admission zai je karanta musulunci. Ya ce me za ka karanta? Yaron ya ce masa zai karanta Islamic studies da tafsirin Alkur'ani da hadisi. Ya ce kai ka fara ban da Islamic ɗin nan, in za ka je kai karatu ka je kai karatu. Wallahi haka ya gaya wa ɗan shi. Yaron ya bugo wani malami mai da'awa yana kuka, ya ce ga abin da ubana ya ce, na samu admission da kaina na je na fafutuka na nemo admission, an bani admission zan je in karanta musulunci a wata ƙasa. Ya ce in raba shi da maganar Islamic ɗin nan, shi wannan Islamic ba karatu ba ne ba, in zan je na karatu na kirki ne karatu. Wallahi haka ubansa musulmi ya gaya masa. Kwanan nan wani mutum ya kai kusan shekara 70, ɗalibi ne a jami'a, ina karantar da shi, ina bayani akan al-mustashriqun, orientalist. Na faɗi wata magana ta yadda suke bin hanyoyi na ɓata musulunci da musulmai, da zagin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da tuhuman annabi, da tazwir da fojin cewa Qur'ani ƙarya ne, kuma zuwa yayi ya zo ya ƙirƙiri ƙarya ya yaɗa duniya don neman mulki. Haka suke ta faɗa. Sai ya ce min ai wani abokinsa attajiri ya gaya masa, ɗan boko ne shi. Sai ce wai me kake karanta a wannan shekarun naka a jami'a? Ya ce na koma ne in je na yi karatu in samu digiri kuma dan mutu da ilimi ko da ban yi aiki ba. Sai ce me kake karantawa? Ya ce Islamic studies. Ya ce ka rasa abin da za a karanta sai Islamic. Ya ce da ka canja kwas ka je kai karatu ka ji. Wannan malam mu ne a gida. Na gaya muku ɗazu a farkon laccata, da yawa daga cikin illolin da muke tarar da shi a addininmu, ɓarnar da 'yan uwanmu musulmi suke mana, wallahi azim wani lokacin arne bai zai maka ba. Yara a makaranta a firamare an tashe su, malamin guidance and counseling yana tambayan su, kai me za ka karanta? Wannan ya ce kaza. Kai me za ka karanta? Wannan ya ce kaza. Aka gama ajin gaba ɗaya ba wanda ya ce yana so ya karatun musulunci ya zama malami. Na'am, an ci ku da yaƙi har gida. Aka ɗaga wani aka ce ka zama malam wane, sai ce a'a shi baya so, saboda an shawwaha sam'ar islam da malaman gaba ɗaya. Shi yasa aka yi mana illa tun a da, kun manta ba ku iya tunawa ba. Ku lura a da a shekarun baya, in banda yanzu da muka gane aka fara gyarawa ba, duk inda ka je makaranta malamin arabiya za ga an samu tsohon mutum ne tukub, shine malamin arabi, wanda ya riga ya yi rauni ba zai iya kula da ya za a samu tsohon mutum a haɗa shi da yara ƙanana, babban mutum ma matashi ya ƙare da yara. To wannan duk dasisa ce, makirci ne aka yi. Sannan abin mamaki a da duk wani darasi na Arabic ko na Qur'ani A makarantu, to darasin ƙarshe ne ake sa shi, last period ake sawa. Sun ci mu da yaƙi, muna bacci. Duk darasin da suke so mai muhimmanci sai a sa shi, yaro yana zuwa shi zai fara da shi. Amma na addini, malamin Arabiya, malamin Musulunci, sai a sa shi a darasin ƙarshe. Yara sun gama haɗa jakukkunan su, yunwa ta dame su, suna tunanin za su tafi gida, an yi short break, ana ƙoƙarin ya za a tafi, sai malamin Qur'ani sai ya shigo. Ya za su iya haddacewa? Ya za su iya gane hadisin? Sannan kuma kowane malami yana zuwa ba bulala, amma malamin Arabiya shi ke zuwa da bulala. A wasu makarantun ma dan wulakanci, malamin Qur'ani, malamin Arabiya shine discipline master, dan a haɗa shi gaba da ɗaliban, su kyamace shi, su kyamace abin da yake karantarwa. Malam, duk yaƙi ne ake cin mu, muna gida ba mu farga ba mu gane ba. Wata ɗaliba, wata kafira ta zo tana yin NYSC a wata makaranta a arewa. Ta zo ta haɗa irin abin drama ɗin nan da za a yi a ranar speech and prize giving day. Ina faɗin wannan ne don saboda samarin mu ku farka. Zan dan ba da misalai akan wannan don mu gane alghazul fikiri, an yaƙi tunaninmu kuma an yi ƙoƙarin an raba mu da addini. Mu a aikace muke aikata, ba mu sani ba. Wannan Kirista ce, kafira ce, da haka ta zo da mission da vision, tana da manufarta. Duk wani wanda ka gan shi ya zo daga kudu yana sabis ko yana abu, suna zuwa da manufofinsu. Akwai waɗanda coci suke turo su, wallahi su ƙi su yi a kuɗin, su zo su yi a nan, dan su ma wai suna jin ciya da awa suke. Malam, da ta zo sai ta haɗa da likita da lauya da ɗan kasuwa da malamin addini. Iyayen yara sun gama haɗuwa, ta shirya musu wannan drama, kuma ita ce ta yi heading drama. Da haka aka zo aka kawo lauya, ya yi turanci, ya yi turanci, aka yi masa tafi da coat ɗinsa da komai. Aka kawo likita, shi ma ya zo da abun auna abin ɗinsa, ya turanci, ya turanci, aka masa tafi, aka yi ihu. Aka kira ɗan kasuwa, shi ma ya bayanin muhimmancin business, hanyoyin samun kuɗi, aka yi ihu, aka yi tsalle. Daga ƙarshe sai ta kawo malamin addini. Ka san ya ta yi wa malamin addinin? Da yaron ya zo zai zo, sai ta sa masa babbar riga mai datti, ta sa masa hula mai datti da ƙazanta, sai ta sa masa gemun auduga, sai ta bashi dogon carbi, rigar tana jan ƙasa, sai kuma ta bashi sanda. Sai ya fito da wata sum'a mara kyau. Yana fitowa zai zo ya hau kan mumbari zai magana, aka fashe da ihu da dariya. Me ka zo? What are you going to present? Ya ce ya zo ne presenting ilimin Musulunci, muhimmancin Qur'ani, muhimmancin karatun Alqur'ani da hadisi da magana maganganun Annabi. Da ya zo na farko dai bai iya turancin ba, kawai sai kama bayani da Hausa. A lokacin da yake cikin yin wannan, bayan ta sa masa sifa mara kyau, kowa zai zo gan shi, wa zai sha'awarsa? Ba wanda zai sha'awarsa. Sannan kuma sai ta sa a fara raba abinci a wurin yara, a fara raba lemo a wurin da ake, don a ɗauke hankalin mutane. Mutane suka yi ta ihu suna dariya. Sai wani wayayye a ciki sai ce, mutane an gama da mu kuma ba mu da hankali. Ya ce yanzu wannan kabila ce baƙuwa ce ta zo garinmu, amma ta yaƙe mu da tunani, ta yaƙi tunaninmu. Kuna ihu kuna dariya, yanzu ana nuna cewa wannan shine hoton malaman addinin ku. Ana nuna cewa duk yaron da ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya karanta Musulunci, ga yanda zai zama. Ka duba wani irin yadda suke amfani da tunani, suka bar mu muna bacci, ba mu farga ba. To irin wannan in na so buga muku misali sai mu kai har asuba. Yanzu ku je, na baku assignment, duk wani textbook na primary ko na secondary da za ku gani, ko na turanci ko na mathematics, in dai za a buga misali, example, insha Allah ta'ala ba za a sako Alhaji da riga da rawani ko da doguwar riga ba, kuma ba za ka taɓa hoton masallaci ba. Sai dai duk misalin da za a sa, sai a sa yaro ya yi zanzaro da gajeren wando, ko yarinya budurwa ga alamar nonuwanta, shiga wanda ba na Musulunci ba. Sannan sai a riƙa kawo hoton coci. In za a buga misali sai a kawo hoton church da kuma ainihin cross. Ba za ka iya irga adadin cross cross da za ka tarar da shi a littafin lissafin yaranka ba, da kuma lissafin turanci na 'ya'yanka ba, da littafin social studies da ake koya wa yara ba, da civic education da ake gaba ɗaya. Misalan ba a ɗauko al'adunmu a buga misali da shi, ba a ɗauko tarbiyyarmu ta Musulunci a buga misali da shi. Amma mu ne patronizers, mu muke sayan littattafan, mu ne kuma malaman firamare.
Ba mu da 'yan boko ne a jami'a? Ba mu da masu turancin ne a jami'a? Ba mu da wanda suka iya lissafin ne a jami'a? Ba mu da wanda za su iya buga littattafan ne gaba ɗaya? Sai mu wayi gari littafin da za a zo ana sayarwa, ana koya wa yara English ko social studies ko integrated science ko wani abu makamancin wannan, ai mutane ne suke buga su. Amma in ka daga sunan littafin kaga waye authors din, suwa suka rubuta, babu mu a ciki. Ina 'yan bokon mu? Ina 'yan bokon mu? Ina kuke 'yan boko? Kuna ina? Ina kishi? Me yasa duk littattafan da ake koyar da yaran mu ba za ka ga sunan musulmi Bahaushe ba? Su je su buga littafin, su cusa ra'ayinsu na addininsu a ciki da manufofinsu. Sannan kuma mu muna nan muna zaune, mu ne kuma za a ɗauke mu malamai, mu muke karantar da yara. A wani littafin mathematics muka kama, aka zo aka yaƙi wannan aya da Allah ce li zakari mislu hazzul unsayni. A cikin example da aka buga aka rushe wannan. Ba Allah ya ce an zo rabon gado, namiji yana da rabon mace biyu ba, ita tana da rabon namiji ɗaya ba, ai tana da rabin namiji. Da aka zo sai aka ce ga mace ga namiji, ku kula da kyau, bitin tunani, ga mace ga namiji, sai aka ce an bayar da ₦300 a raba musu. Sai aka ba da misali, wrong misali, sai aka sa wane Emmanuel, ko sunan nakin ba sa kawo sunan Hausa, ba za ka ga Abubakar ko Umar ko Usman ba, ko ba haka ba ne? Ba malaman makaranta a nan? Abin da na faɗa ba haka ba ne? To suna tayar da yaranmu ne akan manufofinsu. Ina so ku gane an ci mu da yaƙi, mun an yi nisa. Sai aka zo sai wancan yayi ya ba da yayi solving problem din wrongly, ya ɗauki ₦200 ya ba wa namiji, ya ɗauki 100 ya ba wa mace. Sai aka sa wannan answer is wrong. Sai aka ɗauko aka ce wancan ya ba wa namiji 150, ya ba wa mace ma ₦150, sai aka sa is good, aka wuce. Kai ba lalle kai wannan tunanin ba, wani abu ne ake building, ake ginawa, yaudara ce a nuna cewa addininka abin da ya zo ba daidai ba ne. Tun kana yaro ma an nuna maka ba daidai ba ne ba. Da haka suna nan misalan masu tarin yawa da in na so zan ta kawo mana su. So ina yin wannan ne don matasa mu farka mu gane. Daga ƙarshe abin da suka yi mana illa shine abin da ya shafi harkar fima-fimai, yaɗa mana fima-fimai da kallo na tsiraici. Yau mun waye gari mutum a gidan shi, billahi azimu malam, sai mutum ya zo ya buɗe tsiraici a gidansa. Mata suna gaya mana yara suna kama wayoyin iyayensu suna ganin tsiraici. Ashe babanmu, wani ya ce ashe babanmu dan iska ne. To ai shi yaro a wajensa waye dan iska? Mai kallon batsa. Shi bai ɗauki abin a matsayin zagi ba. Yaranmu yanzu sun fi mu iya wayoyinmu. Yaronka ne ka ce sa ma kati, yaronka ne ka ce sa ma caji, sai je yana budewa, ya shiga gallery ɗinka, ya shiga kaza ɗinka, yana duba ya je ga wannan fima-fimai da kake gani na tsiraici. An gama da kai, ɗanka bai ganka da mutunci da kima ba a cikin wannan kawai. Da kwangiri ake siya na satellite a kafa, yanzu a wannan wayar komai zaka samu. Ana sa babban shasha, ana sa babban talabishin a falo a kalla, da uwa da uba da kaka da mama da kowa da kowa a haɗu. Wata ɗaliba muka ce ke ya ba kya kawo hadda a makaranta? Ta ce wallahi malam matsala, mai gidan ne wai duk Asabar da Ladi sai ya ce a zo a haɗu a falo za a yi zumunci. Wani irin zumunci? Sai ya ɗauko fima-fimai da na Turawa da na Hausawa, sai a tada inji ko ba wutar lantarki sai a kunna a ta kallon fim. Ya ce wallahi, ta ce wallahi malam abun kunya malam, muna kallo namiji na rungumar mace, ‘ya'yanmu suna kallo, sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan, kuma uban yana nan. Idan ta tashi za ta ji hadda Qur'ani sai ya ce ai daman kin je kin shiga makarantar yan abu kaza masu tsananin addini, to wallahi ni ban gane wannan al'amarin ba, sai in cire ki a makarantar. Wannan ni da wata ɗaliba take gaya min abin da mai gidanta ya gaya mata akan ba za ta zauna su kalli fima-fimai ba, za ta je ta hadda Qur'ani ko ta yi rubutun Qur'ani, wallahi sai ya cire ta. Wannan Bahaushe ne musulmi, kaga an riga an ci shi da yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa ya koyan uwana, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinku da ganinku da zuciya da take kullawa, wallahi duka sai Allah ya tambaye ku a cikin suratul Isra'i. Allah ya faɗa. Imam Ibn Kasir Allah ya masa rahama ya ce ai hadhihi sifat min as-sam'i wal basari wal fu'ad, waɗannan sifofi da Allah ya faɗa Da Allah ya bayar, ji da gani da abin da zuciya ta kulla, kowane ɗaya sai Allah ya tambaye bawa. Sayus'alu al-abdu anha yawmal qiyamati. Wallahi sai an tambaye ka abin da idan ka ya gani, wallahi sai an tambaye ka abin da kunnen ka ya ji, sai an tambaye ka abin da zuciyarka ta kulla, kuma haka abin da bakinka ya faɗa, wallahi sai an tambaye ka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ka sani ya kai dan uwana, babu wata gaba da Allah ya halitta maka a gangan jikinka face ya halitta maka dan ya baka kamala ne da cika da mutunci. Ka yi amfani da jinka ka ji abin da Allah yake so, ka yi amfani da ganinka ka ga abin da Allah yake so. Ku daina zuwa kuna kunna barna a cikin gidajenku. Wata baiwa Allah take cewa idan mai gidanta zai jima'i da ita, zuwa yake ya sa a kashe wuta, su kunna talabishin, su ɗauko kasa na blue film. Wal iyadu billah, blue film, fim ɗin da Turawa suke zina a fili, namiji yana saduwa da mace a fili, a haska farjin mace, a harka al'auran namiji. Wannan abin yake kunnawa ya ce shi ma haka zai yi da ita, kuma ita ma ta yi haka da shi. Musulmi a cikin gidan musulmi, Allah yana kallon ka, fajiri, fasiki, mara kirki, ƙazami, mara tunanin tarbiyyar 'ya'yanka. Ka ajiye mace musulma ka ce ba za ka yi sunna da ita ba sai ka kwafi abin da bature yake yi ko abin da wasu 'yan iskan duniya suke yi. Yanzu blue film ɗin ma akwai na baƙaƙe, akwai na Hausa Fulani, ƙwarai kuwa akwai shi. Ga 'yan iskan 'ya'ya nan suna fitowa marasa mutunci a YouTube, a TikTok, suna fada a fili suna yi. Ko kwanan nan akwai yarinya da ta zo ta zauna ta ɗauki tsinke ta soka a gabanta, ta buɗe gabanta, musulma ce kuma, ta aka ɗauki hotonta kuma aka nuna a gani ana kallo, gashi nan duk kuna gani a wayoyinku, kuma ba uban da zai mata magana. Da haka sun yi mana wannan don su illata mu. Ku sani duk wata gaba da Allah ya baka, wallahi tallahi Allah ya baka ne don ka samu kamal kuma kai wa Allah bauta da wannan. Don haka idan ka tozarta ni'imar da Ubangiji ya maka, sai ya tambaye ka. Akan samu rashin lafiya na waɗannan gabbai. Menene rashin lafiyar waɗannan gabbai? Shine kin aikata abin da Allah ya ce su yi. Allah ya ce mu gyara zukatanmu, kamar yadda malami, babban malami ya yi magana a cikin littafinsa Islahul Qulub na Sheikh Abdul Hadi Ibn Hassan Wahbi, ya yi maganganu masu kyau dangane da gyaran gabbai da gyaran zukata. Ya ce hannu yana iya rashin lafiya. Fa maradul yadi an yata'azzara alaiha al-batsh, ya kasa kama abin da ya kamata ya kama. Maradul aini an yata'azzara alaiha an-nazara war ru'ya, ido ya kasa ganin abin da yake ya kamata ya gani. Amma mu musulmi an ce mu ga abin da Allah ya halatta mana. Harshe ya kasa yin furuci da abin da yake na ƙwarai na daidai. Gangan jiki yana iya yin rashin lafiya idan ya kasa yi wa Allah bauta ko ya kasa yin abin da ya kamata yi. Allah ya faɗa da idanuwanmu da kunnuwanmu da ganinmu da zukatanmu. Akwai waɗanda Allah ya ba su su amma kuma ba su da amfani, su da dabbobi duk ɗai. Walaqad zara'na li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafiluna. Allah ya ce haƙiƙa mun halitta wa jahannama, mun shuka wa jahannama, mun tanadar wa jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane. Suna da zukata ba sa fahimta, suna da ido ba su ganin abin da ya kamata su gani na ƙwarai, suna da kunnuwa ba sa jin daidai, ba sa jin ƙwarai, ba sa jin Qur'ani. Yanzu akwai musulmin da wallahi ba a kunna mai Qur'ani, kana kunna zai ce kashe kashe kashe, baya iya sauraron Qur'ani. Yadda kaga shedan haka yake wallahi. Komai zai ji a duniya amma wallahi bai zai ji Qur'ani ba. A motarsa kiɗa, a ɗakinsa kiɗa, a ofis ɗinsa kiɗa, a hanyarsa kiɗa, zamansa kiɗa, tashinsa kiɗa, kwanciyarsa kiɗa, makiɗi. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Halakakku taɓaɓɓu ke bin makiɗa da mawaƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ya ce ba mu koya wa manzan Allah waƙa ba. Waƙa ba ta dace da annabi ba, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe bai dace da annabi ba.
Amma Qur'ani ka ƙaurace masa. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, yau a cikin al'ummar musulmi akwai wanda babu Qur'ani izu 60 a gidansa. Wallahi Qur'ani izu 60 daga Bakarar hannasi, bugaggen Qur'ani ajiyayye a gidansa, wallahi bai da shi. Sai juzu'i kaza, shi ma albarkacin yayansa suna zuwa islamiyya ne, amma babu Qur'ani a gidansa. Da haka ina ruwansa da sauraron Qur'ani? An gama da mu a yaƙi, an halakar da mu. Yau muna fama da matsaloli na yaɗa fima-fimai da aka kawo mana cikinmu. Fima-fiman nan malam kala-kala ne, da na Hausa da na Bature, har ma da na Indiyanci. Malam, duk wanda ya karanta fima-fiman nan ya gane su. Duk wani mai fim yana da manufa, yana da mission, yana da vision, suna da hidden agenda, suna da agenda wacce ke a bayyane. Malam, akwai fima-fiman da kwata-kwata an yi su ne don a yaɗa Kiristanci. Yanzu nan, billahi azimu, ina ɗaki na yanzu ɗin nan kafin na fito, sai da na ga wani fim da ake yin sa da Hausa. Allah mai iko, wata tasha sai ga suna nuna kamar sun san zan yi wa'azi akan wani abu. Da Hausa suke magana, amma wallahi Kiristanci ake tallatawa. Malam, mace ce ta fito tana magana, tana ko addinin Musuluncin nan addini ne ba da bai da kyau, da Hausa, kuma muna kallo. Ko Musuluncin nan kuna masantawa mutane, mu muna tsoro mu shiga cikin Musulunci saboda kuna takurawa mutane, kun ce sai an saka hijabi, kun ce sai an saka kaza. Tana ɓata Musuluncin, tana denting image of Islam. Kuma muna sa kuɗi a danja muna saya muna kallo, kuma da Hausa ake yi. An ɗauko wani ƙabila, shi ma yana ƙoƙarin kaza, shi kuma an ɗauko wani ya kasa yin bayanin kyawawan ɗabi'u na Musuluncin, ya kasa. A tallata Kiristanci a cikin fima-fimai, kuma mu saya mu kalla, da na Turancin da na Hausan da na Indiyancin. Akwai wanda ana koya mutane addu'ar Yesu Almasihu a ciki, kuna kallo. Akwai wanda kafin a gama fim ɗin za a ainihin wato saka hoton cross cross bila adadin. Na zauna da wasu daga cikin masu yin fima-fimai na Hausa, suka ce wallahi malam, abin da zai baka tsoro a ƙasar nan, ka san cewa malam akwai hukumar da idan muka yi fim muka saka hijabi, muka yaɗa fim muka sa mace mai hijabi kirif daga sama har ƙasa, sai an kira mu an tambaye mu don me yasa muka sa hijabi? Wallahi a ƙasar nan, kun san me? Wai kar ma su tallata wani abu na Musulunci. Muka ce me yasa a fima-fimai ake tallata coci-coci, ake tallata Kiristanci, ba ma jin kuna tallata kiran sallah? Ku yi wani fim da zai nuna muhimmancin kiran sallah. Suka ce malam, wallahi idan muka yi, mun taɓa yin fim muka sa kiran sallah a ciki, sai da aka kira mu aka ja mana kunne. Yaya za mu zo muna yaɗa wani abu na Musulunci? Ai ƙasar nan ba ƙasar Musulunci ba ne. Wannan duk wani ɗan fim da yake da kishin addininsa ya sani, kuma ku tambaye su. Kenan akwai wasu tsinannu matsiyata a gefe da suke taimakawa wajen mai promoting yaƙar addinin, ko da ta hanyar fima-fiman ne. Muka ce ku ba ku da kishi, a ɗauko fima-fiman 'yan kudu suna yaɗa addininsu, suna yaɗa zina, suna yaɗa sata, suna yaɗa shan giya, suna koya shan burkutu, suna kaza. Ko ba za ku koya hijabi ba, ba za ku koya zaman aure ba, ba za ku koya mutunta iyaye ba, ba za ku koya kaza ba. Suka ce suna iya yin wani abu da ya shafi al'ada da za su inganta al'adun Bahaushe, amma in suka shigo da wani abun da yake na Musulunci ne karara, akwai waɗanda suke tuhumar su. Kuma wannan magana na faɗa, a je a bincika haka ne ko ba haka ba ne ba. To zan ta maimaita muku, wallahi ruwa ya ci mu, ruwa ya ci mu, kuma an yaƙe mu, kuma an gama da mu. To akwai fima-fiman da kawai ana yin su ne ya za a koya mutane zina. Fim ne kuma na Hausa ko na Bature. Ba Allah ya ce wala taqrabu zina ba, kar ku kusanci zina? To a gidanka za ka zo a wayarka sai ka rinka kallon abin da zai koya ma zina. A fili yanzu mace za ta zo, akwai fim yana nan yanzu, fim yana nan ana sawa a wannan wayar tawa, wasu sun yada shi, yana nan ana sawa. Wata yarinya ta zo da wani namiji, suna magana a fili a ƙarara, abin da ba a faɗa take faɗa. Yana gaya mata, tana gaya mata, suna cewa kai ɗin banza, minti 10 ma ba za ka iya yi ba. A fili ya ce ni za ki ce minti 10, mu shiga ɗaki ki gani. A fim fa, a fim, a fim.
Kuma matar aure ce.
Wallahi tallahi malam, dan Allah jama'a ba ku gani ba?
Jiya ma na gani, matar aure.
To ga malam shaida ta, shaida na ya ce ya gani.
Jiya.
Jiya na gani.
Tana cewa ai baka so a shiga ɗakin ba.
Sai mijinta ya zo ya kwankwasa ƙofa.
Ƙwarai da gaske, gashi nan malam a gidajenmu a wayoyinmu ana yaɗawa. Yaƙar musulunci a cikin fima-fiman nan. Akwai inda za a koya sata, akwai inda ake koya luwaɗi, akwai inda ake koya hatta satar mutane ɗin nan da ake yi. Wallahi akwai fima-fiman da ana yin su ana koya mutane ya za su saci yan uwansu.
Da tsafi ma.
Ana koyar da tsafi a cikinsu. Yanzu wannan ya dace da addininmu, ya dace da al'adarmu, ya dace da ɗabi'armu, kuma mu zo mu ajiye muna haskawa 'ya'yanmu suna kallon wannan abu. Akwai wani bature mai yin fim, aka tambaye shi, aka ce ka zama shahararre a cikin fima-fimai a duniya, don Allah 'ya'yanka suna kallon fim ɗinka? Sai ce sam, Allah ya sauwaƙe. Haka ya faɗa, arne ne. Ya ce to, aka ce to 'ya'yanka ba sa kallon talabishin ne, ba sa kallon fim? Ya ce a sati sau ɗaya ne ko sau biyu. Karatu suke a tsawon sati, Asabar da Ladi ne, shi ma awa ɗaya yake ware musu. In ya ware musu awa ɗaya, shi ma sai ya zaɓi fim ɗin da baya lalata tarbiyya. Duba, arne ne ba. Sai ya sa musu awa ɗaya, suna gama sai ce su tafi su je su yi ƙwallo, je su yi wasa. A cikin masu fim na Hausa shahararru sun zauna sun tattauna a junansu, shin dan Allah abubuwan nan da muke muna tirke 'ya'yanmu mu ce su kalla? Dukan suka yi ittifaki suka ce ba sa sa 'ya'yan su kalla, amma mu muna ɗiba muna ba wa 'ya'yanmu su kalla. Da haka da kanmu muke rugurguje addininmu. Kallon waɗannan fima-fimai da suke nuna tsiraici, ka ga mace balagaggiya mamanta a waje, ko namiji yana rungumanta, yana koya wa mutane cire musu kunya, a koya wa yara runguman juna. Yanzu kamar katun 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 da ake sa wa yara, kun ga yawanci ana sa wa yara katun, to shi ma akwai kiristanci a ciki, akwai koya wa yara ƙanana kiristanci, akwai koya wa yara ƙanana zinace zinace a ciki. Akwai katun ɗin da mata wata mace ta zo wucewa kicin ɗinta ta ga yaranta suna kallo, ita ta sa musu da kanta. Kawai sai ta ga wannan katun ɗin masu kama da aljanu, wani ya zo da gudu kawai ya kwanta da sunan mace ne, wani kuma ya zo namiji ne, kawai sai ya cire wando duk a katun, ya cire gabansa, ya cire mata wando, kawai sai ya zaro wani abu haka, kawai sai ya danne ta, kawai sai ya shiga jikinta, kawai sai ta fashe da kuka, ai ta fashe da dariya, kawai sai ya rungume ta. Yara suna gani kawai, 'ya'yanta suna kallo, sun yi haka sun nutsu. Sai ta ce ku tashi, sai ta kashe talabishin ɗin. Da kanta ta kira ni take gaya min, ta ce wallahi malam a cikin katun akwai barna. Amma yau waye ya farga yake bibiyar katun ɗin da zai sa wa ɗansa? Akwai tarbiya, wace tarbiya? Tarbiya islamiyya ne? Hatta games da ake yi, ba ana yin game ba, to ba za ka irga adadin cross cross da za ka gani a cikin game da yara suke ba da kwamfuta ko da television, da kuma hoton coci coci da suke da game. Duka an gama da mu, muna bacci ba mu ainihin waye ba. Don haka ga kuma bala'in da ya zo mana na shiga website daban-daban kala-kala na barna da ta'adi wanda ba za su irgu ba. Yaro ƙarami zai shiga website ɗin da billahi azimu malam ubansa bai zai taɓa shiga ba ko bai san shi ba har ya mutu. Kuma a cikin wannan wayar jama'a ba abin da babu, komai kake so zaka samu, komai. In ka ga baka samu ba baka da data. Akwai wanda ma sun yi shi da yake matsiyata ne, ko ba data zaka shiga. Daka yara suna shiga intanet suna yin barna, suna koyo barna. Mala a intanet ana koya mutane sata, a intanet za a iya koya maka fashi, a intanet za a iya koya maka luwaɗi, a intanet za a koya maka yahoo, ɗan yahoo ɓarawon kuɗi, za a koya maka 419, duk a intanet akwai. Kuma duka yaran mu suna zuwa suna gani, ba wanda yake tambayan su. Uba da kansa zai cire kuɗi masu tsada ya bawa ɗansa ko ƴarsa waya mai tsada da shi baya riƙewa. Daga cikin bala'in da yake damu mu yau aka yaƙe mu aka gama da mu shine bawa yara 'yan mata ƙanana manya-manyan wayoyi. Yarinya ƙarama budurwa tana riƙe wayan naira 700,000. Kun san yanzu akwai waya ƙwaya ɗaya naira miliyan 1?
Da rabi.
Akwai su, to kaji har ta kai da rabi ma. Ni ta miliyan 1 na sani. Wani ya ɗaga ta ce kaga wannan malam naira miliyan 1 ne cif cif, amma ba za a iya irga yara 'yan mata nawa suke riƙe ba. Ubanta yana riƙe Nokia rakani kashi, amma ita tana riƙe wayar naira 500,000, 600, 700. Noma ta ta saya, kasuwa ta je ta saya, kasuwanci ta ta sai ta saya, me ta yi?
Wani ne ya sai mata. Yanzu wanda ya sai mata wannan waya ta 100,000 kaza, idan ya neme ta a shimfiɗa ba za ta yi mai da'a ba, dole babanta ta yi masa da'a. Dole. Kuna nan kun zauna an ci ku da yaƙi a gidajenku, an mai da kai talaka, yaya ka ba ta ganin kimarka, tana riƙe waya mai tsadar da baka riƙewa. Wani ya zo ya sai mata waya mai tsada, wani ya sai wa wata yarinya waya mai shegiyar tsada, ya gani ya ce kai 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 kai, ya ce kawo. Hajiya ya kawo, ta ɗauka ta kawo, ya ajiye, ya ce ba kyauta ya baki ba, za mu yi cefane da ita mu siyo buhun shinkafa da tattasai da tumatir. Wallahi bai yi laifi ba. Wani kuma kiransa ya masa wani ya ce kai, in ka sake sayan waya mai tsada ka ba wa ‘yata, wallahi tallahi ba za ka aure ta ba har abada. Ya ce ka banni iya tarbiyyar da na yi, in na ga dama in sai mata, in na ga dama in batta, in kuma sai mata za ka yi ka gaya mun, sai in gaya ma irin wanda za ka saya mata wanda bai saba tarbiyya ta ba. Wannan ta sa ‘ya'yanku suka wayi gari kuna kwance a gida kuna bacci ƙarfe 2 ƙarfe 3, yaranku ‘yan mata ‘yan shekara 17 suna ta chatting da maza, suna video chatting, suna sex chat. Saboda kun bari an sai musu manya-manyan wayoyi. Ku yi haƙuri da wa'azi na yau, ku yi haƙuri da karatu na yau, na gida ne nake yi. Da haka yaran mu suka wayi gari ‘yan mata ba su da kunya, sun waye, sun fika wayewa tare da uwarta. Kuma alfahari ake da wayar, ana tafiya ana wani kankada ta haka, ya kakale ya kakale ya kakale, ana kankada ta haka. Ina ma da babanki ne sai a miki. Mun yi bincike mun tabbatar ta dalilin sai musu wayoyin nan yaran nan wallahi ake lalata su. Daman duk yarinya da ta zama kwaɗayayya to ka tarar da ita a shimfiɗa kawai. In dai za a bata ta karɓa, ko za ta ce a bata a bata a bata, to wallahi zancenta ya ƙare. Ba mamaki ka ganta da cikin shege. Akwai samarin da suke zuwa su tura mata kuɗi don su ɗauki mutuncinta. Kana nan kana zaune ka miƙe ƙafa, kana baka fashin sallar juma'a da masallaci tsawon gaba, ka bar yarka wasu suna sarrafa ta. Wannan wani irin abu ne? Wannan ta samu ka wayi gari yau kullum sai an mana fatawa, wance an mata aure da ciki, wance an mata aure da ciki, wani ya kawo fatawa ya aka yi matarsa ta haihu wata 5, wani ya ce wata 6 ta haihu, wani ya ce wata 5 da rabi ta haihu, wani ya ce da yawanci ciki ake musu malam, su tafi da ciki su je su yi aure saboda rashin kulawa da tarbiyya. Da haka da yawa daga cikin tunani da ake kawo mana marasa kyau muna tsintar su ne a cikin waɗannan fima-fimai. Daga cikin abubuwa da ya kawo suka kawo mana na illa, wato shine raba mu da Allah, da raba mu da son Allah, da kuma sanya mana son duniya, da rafkana, da ainihin wato fadawa cikin wato tabewa da rashin tuba, da rage mana imani. Manzon Allah yana cewa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu as-sawbu fas'alu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Hadisi ne Hasan Hassan wal Albani rahimahullahu ta'ala. Abinda ake nufi, imani yana iya dadewa a cikin zuciyar mutum, ya daɗe ya tsufa. Annabi ya ce ku rinka jaddada imaninku. Ashe ana jaddada imani. Da me ake jaddada imani? Da riƙon Allah. Da me ake jaddada imani? Da bin dokar Allah. Da me ake jaddada imani? Da karanta Alƙur'ani. Da me ake jaddada imani? Da nisantan ma'asi da sabo da azzunub, da yawan yin addu'a. Allahumma inni as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqa. Ya Allah, ina roƙonka bani zuciya kubutacciya da harshe mai tsarki. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal isyana wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. A rinka wannan addu'a: Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Daga ƙarshe, na yi wannan bayani ne saboda wata masifa da ta tunkare mu a ƙasar nan arewa kwanan nan. Duk wanda yake bibiya zai ji cewar akwai wani mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwashe masa shiriya da albarka. Ya zo ya yi wani fim, ko suka haɗu suka yi wani fim ƙarara da ke bayanin zina da yadda za a yi zina, ya za a koya wa yara zinace-zinace, yaya za a koya musu fasadi da ɓarna. Kuma ya ce sai ya nuna shi, kuma ya sake shi, kuma ya nuna shi din a YouTube ana gani. Har ma wata tasha Ta ɗauki gabarar ita kuma za ta haska wannan fim ɗin. Wannan yake nuna cewa waɗannan tashoshi duk da suna magana ne da yarenmu na wasu, amma wakilai ne na Yahudawa. Kawo su aka yi aka kafa su don su taimaka wajen ainihin wato lalata wato ɗabi'unmu da lalata ainihin wato kyawawan tarbiyya da musulunci ya ainihin wato kafa mu a kansa. To don haka iyayena mata ko kuma iyayena maza duka, da mazan da mata gaba ɗaya, ina kira, wallahi ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Yanzu malam, idan aka samu yarinya mara tarbiyya, in dai kyakkyawa ce, lafiyayya ce, in Allah ya so ya yadda, sai kaga tana sha'awar ta shiga wannan harka ta me, ta fima-fimai, saboda ai amfani da kyawunta a nemi kuɗi da ita. Yanzu yarka ta wayi gari ana neman kuɗi da ita, a haska ta, a kwanta da ita, a rungume ta, a shafe ta. Bayan ta yi shekara 10 tana wannan abun, an daina yayinta, dan duk wani ɗan fim sai an zo an daina yayinsa. Ina ɗan wanzam, ina goloko, suna kabari sun tafi. Yanzu an ce ka nemo fim ɗin ɗan wanzam, ba za a gan shi ba. Ina goloko, ba za a gan shi ba. An gama yayin, an tafi. Duk da alhamdulillah masu akwai sanity a cikin fima-fimansu. Yanzu fim ɗin ɗan wanzam zai burge ka, akwai abubuwa na kula da addini. Duk inda kaga ɗan wanzam da babbar riga da rawani, alƙalli ya tallata babbar riga, ya tallata rawani, ya tallata al'ada da ɗabi'ar Bahaushe musulmi. Kuma duk inda kaga matansu ba za a gansu da tsiraici ba, za a gansu da lullubinsu, ko ba lullubi akwai atamfa yalwatacciya a jikinsu. Me yasa mu yanzu ba za a yi wannan ba? Ina fim ɗin goloko? Suna kula ne da tarbiyya da wasu ɗabi'u na Hausawa. Haka masu kaɗe-kaɗen mu yanzu, in ka ji kiɗan ɗan ƙwairo, waƙoƙin ɗan ƙwairo da irinsu na Shata, za ga akwai tsarki idan ka haɗa shi da waƙoƙin yaranmu na wannan zamani na ƙarshe. Kenan waɗancan na farkon sun fi dama-dama, ba wai yabo aka yi aka ce halal ba ne ba, amma sun fi dama-dama. Wannan yake nuna yaranmu suna nisantar addini da yawa. Abu na biyu da nake so ne mana nasiha akai a gurguje, ɗan uwana, shine raunin da yawa al'ummar musulmi suka shiga na rashin kulawa da addininsu da yawa addinin Allah hidima. Musamman samari ne a gabana, ina so in shaida muku, wallahi Allah yana kun bin ku bashi ku taimaki addininsa. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce ku ciyar, ku taimaka. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Addinin musulunci ya zama addinin bara. Addinin musulunci ya zama addinin roƙo. Haba jama'ar musulmi, kun manta da tarihin Islam. In za mu gina masallaci sai mun yi roƙo, mun yi bara, a yi ta yawo a gidajen rediyo ana bara ana roƙo. Ga mu da masu kuɗi a cike da mu. Idan za a gina islamiyya, da roƙo da bara. Malami kuma ya zo ya zauna ya ja Bulugul Marami ya ce roƙo halal haram ne kuma. Yana kun yi shiru ne? Malam, a Bulugul Marami babu inda aka ce roƙo haramun ne? Wallahi mu gyara. Shi yasa nake so nuna mana, wani zai tambaya, to yaya musulunci ya rayu a da? Annabi yakan tashi ya zaburar da mutane ya ce ku yi wa Allah aiki. Amma yau mun bar addinin mu ya kaskanta, ya tozarta. Malam, wallahi ina so na gaya muku, ka san binciken da ya tabbata a yanzu, wallahi coci coci na Najeriya na arewa sun fi masallatai kuɗi sama da sau 100. Coci ɗaya tana da miliyan sama da miliyan 1000. Akwai cocin da a Najeriya akawun ɗinta ya fi miliyan 1000 biliyan. Amma ina so ku gaya mun wani masallaci ne kuke da shi tun daga Abuja har Damaturu. Wani masallaci ne yake da wannan?
Fasto yana da private jet, liman kuma.
Fasto a Najeriya, pastors, ba fasto ɗaya ba malam, yana da private jet, jiragen hawa nasu private, ba na kuɗi ba. Na je airport ɗin Lagos, na je airport ɗin Abuja, muna tashi, to ashe wani pilot ne ya zauna kusa da ni. Sai na ga jirage, sai nake tambayansa, sai na ce yau taro ne ake ne a Abuja nan? Ya ce wallahi malam ba wani taro, malam jirage ne ƙanana na gansu iya ganin ka, ko yau ko gobe ka je Abuja airport ka je gani.
Ƙananan jirage, ƙanana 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 barkace. Ya ce a Lagos ko sun ninninka wannan. Ya ce malam, ka san jiragen suwaye waɗannan? Ya ce wallahi duk na ƴan uwanka ne musulmi, Hausawa, ƴan arewa. Ya ce wallahi malam, mutum ɗaya a arewa akwai wanda ya san shi yana da jirgi irin ƙananan ya kai guda sama da biyar. Ya ce kuma duk kwanan da jirgi ya airport ɗin nan kuɗi ne yake ci na fitar hankali. Ya ce kuma dole ne sai ka samu masa direba kuma kana biyan sa. Ya ce ni pilot ne, yanzu saura mun shekara 10 in gama tuƙi. Ya ce ba wanda ban tuka ba a ƙasar nan. Ya ce malam, ana nan ana ta ihu a masallatai ana neman taimako, ba kuɗi ba kuɗi. Ya ce malam, ku ne ba ku da kuɗi, amma masu kuɗi suna da kuɗi. Wallahi tallahi malam, akwai mai kuɗi guda ɗaya a arewa, wataƙila a jihar ku, in ya ga dama duk masallatan garin ku zai iya ɗaukar nauyin limamai da albashinsu da salarinsu da shararsu da komai. Ba za ku sake zagayawa da hula kuna neman taimako ba, wallahi za su iya yi. Amma me, ba su san muhimmancin waƙafi a addini ba. Ba kuna zuwa Makka da Madina ba? Kun taba ganin an cire hula ana zagayawa a masallacin Madina da Makka? Malam, idan za su nemi taimakon akwai wanda zai fi samun kuɗi? Kun taba jin limamin Makka ya ce ku taimaka wannan masallacin za a yi kaza za a yi kaza? Amma ku akwai masallacin da ba a neman taimako? To me ya faru? Kuɗin ne ba ku da shi? Kuna da shi. Waɗannan akwai masu gidaje a ƙasashen Turawa. Wani ɗalibi ne yana karatu a ƙasar waje yake a Ingila, ya ce mace wallahi malam, a unguwarmu akwai unguwar da wallahi mafi rinjaye gaba ɗayan gidajen unguwar da tafi tsada, ya ce wallahi majority malam gidajen 'yan Najeriya ne. Gidan tsohon shugaban ƙasa.
Ɗin nan an sake su.
Waye?
Yan uwa da aka kama a hanyar nan an sake su wadda aka yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, ka ji addu'a. Kai, gurin akwai waliyai. La ila. Waɗannan bayan Allah da muka fara buɗewa da addu'a muka ce a musu addu'a Allah ya sake su, Allah ya sake su, yanzu an turo. Ko yanzu muka tashi a lakcan nan zance ya ƙare. Alhamdulillah. To mu dawo kan masu kuɗin da ba sa yi wa Allah aiki. Bari ku ji masu kuɗin sahabbai. Sayyidina Umar ibn Khattab, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata rana Malam Umar yayi wani business. Yayi wani business ya samu wasu masu kuɗi, kuɗaɗe masu kauri. Kamar yadda mutum yakan iya juya kuɗi ya samu wata harka babba ko kwangila ko gwamnati ko wani abu da sauransu. Umar da ya samu kuɗi a Khaibar ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inni asabtu malan bi Khaibara lam usib fi hayati anfasa minhu qattu. Ni fa na yi harka na samu dukiya a Khaibara, tunda nake ban taba samun dukiya irin wannan ba. Kawai sai zo gurin manzon Allah yana neman shawara ya zai da kuɗin sa. Malam, kaji masu tsoron Allah, su idan sun samu kuɗin annabi suke zuwa su ce me ya kamata su yi da kuɗin. Mu ko yanzu nan duk masallacin da aka yawaita neman taimako ma masu kuɗi daina zuwa suke. Wani ya faɗa ya ce ai ku masallacin ku akwai huɗuba akwai bayani, amma sharrin ku yawan neman taimako. Ku zo ku ta wa'azi, ku ta wa'azi, amma kuna neman taimako. Wannan yake nuna hoton mutanen da ake da su wasu a yanzu ba sa so a nemi taimako. To ya za a gudanar da masallaci ba taimako, tunda ko baka ɗauki nauyin masallaci ba, amma janareton gidanka ka ɗauki nauyin kulawa da shi. Akwai wanda aka buga lissafi aka ce duk wata janareton gidansa kaɗai yana shan sama da miliyan 1 tsakanin maintenance da services da mai. Duk wata naira miliyan ɗin nan dindi haka zai ɗaure ta ya ajiye ta, wannan na janareto ne. Akwai wanda duk watan duniya karen gidansa yana cin kuɗi sama da 500,000. Kare tsinanne kayan banza. Kare. Amma nawa zai ba wa masallacin unguwarsa? Da haka Umar ya zo ya ce ya Rasulullahi, ina neman shawararka. Manzo Allah ya ce in shi'ita, in kana so wannan dukin, habasta ahlasa ahla aslaha, sai ka riƙe asalin dukiyar, wata saddaqta bihi, asalin tushen dukiyar ka riƙe, amma kai sadaka da ita, ai ta aikin Allah. Ba wanda zai karɓi, ba wanda zai gaji dukiyar, ba wanda zai bayar dukiyar, ba wanda zai kaza, kuma yayanka ba za su gada ba. Daman sharaɗin waƙafi ba a gadansa, la yurasu wala yuhabu.
Ba a gadansa, ba a ba da shi kyauta, ba wanda zai zo ya mallake shi. To irin wannan muke so mutane su rinka yi wa addini wannan gata, su zuba kuɗi, su ce a yi wa musulunci aiki, a yi wa masallaci aiki, a yi wa gidan marayu aiki, a taimaki talakawa, a agaza musu. Yanzu ku duba girman masallacin Makka, ku duba girman masallacin Madina, kun san da me yake gudana? Da waƙafi. Me waƙafi? Ka tanadar da wani abu sadaka jariya da zai rinka bayar da kuɗi yana ciyar da wani abu na musulunci gaba. Yanzu wannan manyan hotels ɗin nan da yawanci da suke kewaye a masallacin Makka da Madina, yawanci fa na masallacin ne. Ba gane ba. Da yawa cikin hotel da suke kusa da masallacin Madina, manya-manyan hotels ɗin nan na masallacin ne. Duk wanda ya shiga hotel ɗin ya kama ya biya kuɗi, to kuɗin a asusun masallaci yake sawa. Gwamnatin Saudiya da masu kuɗin Saudiya suka ba wa Allah kuɗi aka gina tafka tafkan hotel, ana samun kuɗi don a ciyar da masallaci gaba. Shi yasa ba sa neman taimako. Idan zaka ba da taimako, babban taimako zaka bayar. Me yasa masallatanmu ba za mu buɗe musu shaguna a kasuwa ba? A samu tafkeke yanzu irin wannan masallacin Juma'a, a ce akwai manya-manyan shaguna guda 10 a manyan kasuwar garin nan, ana juya kuɗi na wannan masallacin ne. Ba wani wanda zai zo dan agaji yana cewa fi sabilillah ya tsaya a kanka, ka ki ka bayar. Ka sa akwai yan agaji wato wasu ba su da kirki wallahi. Idan ya ganka da riga mai kyau sai ya tsaya a kanka yana fi sabilillah, yana kallon ka. Wallahi tallahi ya ƙi ya ƙara gaba, fi sabilillah yana nufin sai fa ka bayar. To idan baka bayar ba akwai matsala kenan, har sai an gane kawai tambayan ka ne bai zai yi ba, sai ya daɗe a kanka. To irin wannan yan agaji ba ce ba su da kirki ba kamar yadda na faɗa, amma dai akwai ɗan takurawa ga masu halin. To wannan haɗari ne ƙwarai da gaske kin taimakawa addinin Allah. To kenan wannan yana nuna mana cewa Umar ya samu dukiya kuma ya nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaya zai da dukiyar. Annabi ya ba shawara yayi waƙafi. Manzon Allah yana faɗa cewa yayi magana akan cewa a cikin hadisi ingantacce yana daga cikin abin da mutum zai samu shine sadaka jariya, a ilmun yuntafa'u bihi aw malun yatasaddaqu bihi aw waladun salihin yad'u lahu. Mutum ya ba da ilimi ko bayan ya mutu za a ci gaba da amfanuwa da iliminsa. Mutum ya samu ɗa na gari salih, ɗa salihi da zai rinka yi masa addu'a, ba ɗan banza ba fa. Dan duk wanda ya tara 'ya'yan banza to ya samu matsala. Ɗan ƙwarai wanda in ka mutu zai je kabarin ka ya yi ma addu'a, ba ɗan da yake mantawa da kabarin ubansa bayan wata 2 ba, ba ɗan da yake Allah Allah ubansa ya mutu ya gaji abin da ya gada ba, ba ɗan da yake baƙin cikin ubansa ana kashe mai kuɗi saboda bai da lafiya ba. Wasu yara ne ubansa yana ciwo ba lafiya, a ƙasar nan aka yi wannan abin, ba lafiya an kai shi inda ya ƙi warkewa, ya ci wajen miliyan 20, an dawo da shi Saudi Germany ya share miliyan 33, an ɗauke shi an kai shi a waccan ƙasar da ake zuwa ana jinyar nan, ya share wata miliyan 15. Kuma duk lokacin da zai tafi sai ya tafi da wata matarsa, shi kuɗin jirgi, ita kuɗin jirgi da kuma kuɗin cefane na dawowa. Tsoho ya ƙi warkewa akan ciwon ƙafa. Sai kawai yara suka yi mitin suka ce kai, wanda mu dakatar da tsohon nan, in ba haka ba zai kashe kuɗin nan kafin ya mutu. Yau abin da ake yi kenan, ka tara kuɗi 'ya'yanka su hana ka kashewa. To kaga wannan ba waladun salihin ne ya du'u lahu ba, ba dan ƙwarai ba ne da zai maka addu'a ba. Da haka ya za ka yi? Ka yi waƙafi, ka gina katafaren masallaci da zai rinka kai maka lada, ko da 'ya'yan wannan zamani ba su yi maka ba. Ka gina ƙatotuwar makaranta da za ta rinka kai maka lada, don wallahi dan wannan zamanin bai zai maka ba. In ko kana tsammanin yaron ka zai maka, to lalle ka yaudari kanka. Wata rana wani bawan Allah ya fito a gigice zai tafi kotu da asuba. Wani ya tambaye shi ina za ka, yace kotu za mu je. Me ya faru? Wallahi abokinmu ne ya mutu, ana bin sa bashin kuɗi, ana kasuwanci da shi, ƴaƴansa sun haɗa baki sun ce wallahi ba za su biya masa ba. Ga shaida, ga sa hannun Alhaji, ga waye, sun ce wallahi daga nan har kotun koli ba uban da zai ɗaukan musu kuɗin gadon su. Wani yaro ma da ya sha iska ya ce in yana son biyan bashin me yasa bai biya ba? Suka ce bara a biya ba. Aka ce ubanku bashi ba za a shiga aljanna ba sai an biya bashi. Annabi ya ce duk wanda ake bin sa bashi, bashi ba shiga aljanna sai an biya masa. Wani ya ce a fafaran bai shi ya jiyo. Kin biya yayi.
Da haka daga ƙarshe sai da aka je aka shiga kotu, aka yi ta tafka shari'a, yaran nan sun ƙi yadda su biya bashin ubansu. Kenan an waye gari yanzu ɗanka bashi ma bai zai biya maka ba wallahi. Bashi. Akwai mutumin da ya zo ya mutu ba tsammani, unexpected, bai yi wakafi ba, ya faɗi, bai gina makaranta ba, bai gina aji ko ɗaya ba, bai gina masallaci ba, bai taimaki marayu ba, bai yi aikin alkhairi ba, ba abin da ya yi, amma fa kuɗi suna zuwa biliyoyi. Kwatsam an tafi ɗaurin aure wata rana sai wuyan sai karye, mota ta yi ƙuliƙulin rakiya da su, ta kashe shi. Malam ya bar kuɗi na fitar hankali. Malam zo ga yara, malam ana kukan wane ya mutu, su malam sai tafawa suke. Allah ai malam uba ya bar dukiya, malam mutuwar ba a jinta. Ku ne kawai makota za ku zo kuna ta koke-koke, amma 'ya'yansa ba kuka suke ba. In sun shiga ɗaki lissafi yake yi da kalkuleta. Abokanansa suka zo suka sami yaran nan suka ce, kai, uban ku fa yayi kuskure ya mutu bai gina aji ko ɗaya ba, mu abokanansa ne mun sani. Uban ku fa ko masallaci a ƙauye bai gina ba, uban ku bai taɓa tona rijiya ba. Ku wari kuɗi ku gina wa uban ku masallacin juma'a, alal aƙalli ya samu abin da zai rinka ci a cikin kabari. Ka san yaran nan mitin suka ce ba wanda zai taɓa musu kuɗi wallahi. Wani ya tashi shi mai bayani ne, shi waye ne, suka ce yanzu ku in ban da ku ba an taɓa yi wa mutum abin da baya so? Wannan wani ne a cikin yayansa ya faɗa, an taɓa yi wa mutum abin da baya so? Kamar ya? Suka ce yanzu kuɗin nan da yake da shi yana son masallacin har ya bari ya mutu bai yi ba, yana son tona rijiyar ya mutu bai yi ba, yana son gina aji ya mutu bai yi ba, sai bayan ya mutu mun samu dukiya za a mana bakin ciki a ce za a wari wasu miliyoyi a yi masallacin juma'a. Suka ce wallahi al'azimu ba za a taɓa mana kuɗi ba, amma ku abokanansa ne, in za ku haɗa ku yi masa, ku yi masa. Shi ne abokanan suka same ni suka ce za su iya haɗa. Na ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, dole sai 'ya'yansa, ba wani wanda zai mutu wai abokinsa ya gina mai masallaci Allah kai mai ladan. A'a, da haka kuma da hankali akan ainihin waƙafi. Shi waƙafi yana cikin azamul qurbati, manya manyan abubuwa da ake samun matsayi a wajen Allah tabaraka ta'ala. Jabir dan Abdullahi yana cewa ma min ahadin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama zu maqdiratin illa waqafa. Babu wani cikin sahabban annabi face sai da waƙafi. Dan Allah ku ji, duk wani sahabi da yake da wani iko koya, wallahi suna da waƙafi. Dan dai an nuna mun lokaci yayi ne, da na irgo muku waƙafin Abubakar, waƙafin Umar, waƙafin Usman, waƙafin Aliyu, waƙafin Jabiru, waƙafin Abu Huraira, waƙafin kaza, waƙafin waye, waƙafin waye. Wallahi sahabbai duk wanda yake da wani abu da yake da shi wallahi sai yayi waƙafi, ko gona, ko rijiya, ko masallaci, ko wurin karatu, ko wani abu da zai taimaka mutane, wallahi alazim. Amma mu ina waƙafi yake yau? Duk ƙasashen nan na musulunci da kuke zan ƙirga muku su, duk suna da ministries da suke magana akan waƙafi, amma banda mu a nan Najeriya. Anas dan Malik yana da waƙafi, Zubair bin Al-Awwam yana da waƙafi, Abdullahi dan Umar yana da waƙafi, da yawa daga cikin sahabbai suna da waƙafi. Waƙafi shine amfanin da zai ci gaba, zaka ci gaba da cin moriyarsa har ka bar duniya, har Allah ya nade duniya. Yanzu wanda ya gina wannan masallaci ko wanda ya ba da filin wannan masallaci, za a yi ta sallah kullum, aka yi sallah yana da lada. Idza mata al-insanu inqata'a, idza mata Ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Waƙafi al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. Yanzu ka kwatanta mutum ya ba da wani babban wuri a gina masallaci, a gina makaranta, a gina gidan marayu, a gina ma'aikatu, a gina kaza, mutane su rinka amfanuwa. Ko shekara 1000 za a yi, kullum yana samun lada. Ka san cewa malam waƙafin wani yana ba shi lada sama da sallarsa da azuminsa? Ka san wani yana samun ladan waƙafin masallacinsa sama da ibadar da ya yi gaba ɗaya? An kwatanta ibadar da ya yi bai wuce shekara 40 50 ba, amma waƙafinsa zai iya shekara 200, 500, shekara 1000, wani har duniya ma ta tashi. Yanzu wanda ya ba da waƙafi aka yi masallaci, akwai ranar da ake tunanin masallacin za a rushe shi ko a daina sallah? Kai za ka kwatanta ladansa? Daula islamiyya a da, dukkan duwal countries, ƙasashe na musulunci a da gaba ɗaya sun ginu ne akan me? Akan waƙafi. A da abin da wato gwamnati take kula da shi shine take iya yi shine ta samar da tsaro. Tsaro kawai take samarwa.
Amma dukkan ayyukan musulunci, dukkan ayyukan gwamnati, biyan albashi, asibitoci, makarantu, gina hanyoyi, duk da kuɗin wakafi ake yi. A gwamnatocin da wasu ne suke ɗauka su ba da wannan kuɗin. A lokacin ba rijiyar fetur, lokacin babu gwal, babu ƙasar, babu iskar gas. To me yasa yanzu gwamnatocinmu ko al'ummominmu ba za su rayu da irin wannan ainihin wato a tsari ba? Al-mu'assasatu ta'limiyya, makarantu da universities gabaki ɗaya akan wakafi ne. Yanzu ba an san Islamic University of Madina ba? Ku duba girman ta, shekarar ta nawa tana fitar da ɗalibai. A lissafin da muka yi, kowane ɗalibi kafin ya gama daga shekarar farko zuwa shekara kaza ana kashe masa miliyoyi barkate, wallahi sama da miliyan 100 kowane ɗalibi guda ɗaya ake kashe mai. Amma waye yake biyan wannan wakafi na jami'a? Wannan kuɗin jami'a wakafi ne. Azhar, an san Jami'atul Azhar, Azhar University ita ce tsohuwar university a duniya da ba wanda ya fi wata ya kai ta tsufa, sama da shekara 1000 take da shi, amma da wakafi take rayuwa. Kuɗi ne, masu kuɗi za su tara kuɗi kawai a ta investment. Yanzu Azhar University tana da asibitoci, Azhar University tana da kamfanoni, Azhar University tana da shaguna kasuwa, Azhar University tana da gidajen haya, Azhar University tana da kaza. Me yasa mu musulmi ba za mu yi koyi da wannan ba a ƙasashen mu? Yanzu bincike muka yi a nan Najeriya, da yawa daga cikin coci-coci suna da universities. Coci tana da primary, tana da nursery nata, coci tana da makarantar da ake diploma, coci tana da makarantar da ake NCE. Wallahi tallahi a Najeriya akwai Christian universities, not only one university but Christian universities. Akwai university da yawa a ƙarƙashin coci suke. Ku gaya min masallaci ɗaya da yake da jami'a duk girman shi. Ku gaya min masallaci ɗaya da yake da College of Education. Sai dai ƙungiya. Amma su coci-coci fa, wata coci guda ɗaya tana mallakan jami'a. Wai hatta kiristocin Najeriya sun yi ƙarfin da sun gina jami'o'i kuma sun samu wato rijista da NUC. Ina ƙungiyar musulmin da suke da jami'o'i? In ba yanzu da aka fargaba ƙungiyar Izala take so ta yi jami'a, Allah ya taimaka, Allah sa a yi. Amma da yawa kiristoci suna da jami'o'i, amma ƙungiyar da za ta yi jami'ar suwaye suka ba da taimakon? Har yanzu abin ana buƙatar taimako da tallafi, mutane sun riƙe kuɗinsu saboda ba su san muhimmancin waƙafi ba. Da ƙarshe abin da zan tsaya a kai shine, ku sani cewa daga cikin illar da turawa suka yi mana, suna zuwa ƙasashen musulunci, kun san me suka fara yaƙa? Matsalar waƙafi. Suka ga cewa a'a, waɗannan dauloli na musulunci sun ginu ne akan me? Akan waƙafi. Masu kuɗi su ta ba da kuɗi, daular musulunci tana asibitoci, tana makarantu, tana yin hanyoyi, tana ɗaukan ma'aikata, ana biyan talakawa albashi, ana musu kaza. Abinda suka fara yaƙa 'yan mulkin mallaka a addu'alu ko albiladil islamiyya, rakkazu, sun ƙarfafa, sun kafa ƙarfi akan yaya za su rugurguza tunanin waƙafi a cikin musulmi, su raba da musulmi da yin waƙafi. Yanzu gashi nan idan ana bayanin waƙafi sai ka yi shiru ka ce wai me waƙafi? Wallahi abin da suka fara yaƙa kenan. Aka ce awwal ma bada'u bihi ta'tilul awqaf al khairiyya. Gidaje da aka gina ana ciyar da talakawa, suka ce a wannan koyawa mutane zaman banza ne. Jami'o'i da aka gina su ana ɗaukan 'ya'yan talakawa su je su yi karatu, suka hana. Da haka yanzu a ta ƙasashen Larabawa da suke ɗaukan 'ya'yan talakawa a duniya suna zuwa suna karatu, wallahi nan gaba hanawa za su. Yanzu ku duba jami'ar musulunci, ku duba adadin ɗaliban da ta fitar da sunan wakafi. Yanzu mu masu kuɗin mu ba za su iya yi ba. Sai mutum ya zo ya gina muku masallaci, sai muku turin je ka mutu, ya gina ya bar ku. Kula da shi kaɗai, yi masa shara kaɗai da ɗaukan nauyi masu shara sai ya ci 100,000 barkatai. Kuma talakawa ke kwana a cikin, suke sallah a cikin masallacin, ba su da taro. Sauran masu kuɗin kuma kowa ya riƙe kuɗin shi. Ashe ba laifi ba ne idan mutum ya masallaci ya raka masallaci ya taimake shi, kamar yadda in ka gina kamfani ka kashe kuɗi a kamfanin ka kuma kana kula da kamfanin, kana biyan albashin ma'aikata saboda ribar da kake samu. To shi masallaci baka samun riba?
Akwai laifi dan ka gina masallaci ka ci gaba da taimakawa? Na'am, muna so mutane su koyi dogaro da kai, yana da kyau. Amma ba laifi ba ne dan mutum ya gina makaranta ya ci gaba da biyan malaman albashi, ya gina makaranta ya ci gaba da gina azuzuwa, ya gina masallaci ya ɗauki nauyin masu sallah, ya ɗauki nauyin masu shara, ya ɗauki nauyin security. Abinda muke da buƙata a yi kenan. Kamar yadda duk cocin da kuka sani a Najeriya wallahi su suke riƙe ta. Ba wani kirista da zai je coci sabis face sai ya tafi da kuɗi ya sa akwati na neman taimako, ko fasto bai ce a taimaka ba. Kuna nan kuna kallo fastocin nan suna hawa jet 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 na jirage. Mu yanzu an yi wa sarkin musulmi alfarma ko tsohon jirgi an sai masa? Tsakani da Allah bai cancanta ba? To akwai fasto, ƙaramin fasto, ƙaramin alhaki yana da jet jirgi, wani ma biyu ne da shi. Kuma da addini ya zama tozartacce wulakantacce. Don haka ya koyan uwana, sun yi ƙoƙari sun yaƙi wannan harka ta waƙafi, sun kawar da ita. Ana yin waƙafi a gina asibitoci, a zuba kuɗi, masu kuɗi su zuba kuɗi a gina asibiti fi sabilillah. Ka je ka ga likita kyauta, a baka magani kyauta. An ci an yi asara? Ba yi asara ba. Ana yin waƙafi a zuba kuɗi a banki, a ita tura yara su yi karatun medicine, su yi karatun ilimin addini, su yi karatun engineering, su yi karatun koyon tuka jirgi, su je su yi ilimi, su samu kuɗi, su zo su taimaki musulunci. Ana yin waƙafi, ana gina gidajen sana'a wa 'ya'yan talakawa da ba su daman shiga gwamnati sai aiki. Gidan yin kujeru, gidan yin ainihin wato karafuna, gidan kera gadaje, gidan kera kaza, gidan yin kaza, gidan electric, gidan waye, duk da sunan wakafi. A wayar da kan masu kuɗin musu rinƙa yi. Ku rage yawan masu zaman banza a cikin al'umma, ku rage yawan barayi a cikin 'ya'yan musulmi, ku rage yawan masu tsare hanya suna kashe mutane saboda ba su da sana'a, ba su da aikin da za su yi. Da wakafi da kashe kuɗi don yi wa Allah aiki. Ana yin wakafi don a ɗauki nauyin masallatai da azumi gaba ɗaya, tafsirus sa'imin. A zuba kuɗi a ce duk masallacin garin nan za a rinka yin abinci da magariba, ana ciyar da mutane, za a rinka yin nasa hurma idan an zo tahajjudi. Ba za su iya ba, za su iya yi, amma waye ya san da wannan? Mutum yana bakin ciki ya kai masallaci kuɗinsa a yi wa Allah aiki, amma zai je sai abincin buɗe baki har a zubar a gidansa. Ta yaya za mu ci gaba? Ana yin waƙafi don taimakawa alhazai. Mutum ya samu kuɗi ya je ya taimaki alhazai, ya sayi ruwa ya raba wa alhazai, ya sayi abinci ya raba sabil. Kai, Allah ya ƙara wa masu kuɗin Saudiya wadata da rufin asiri. Malam, zaka je ka ga tirela guda 12, kamfani ɗaya ne na wani mai kuɗi attajiri ya cika ta da abinci, ana sabil sabil sabil.
Majalisa ma je karɓa.
To wallahi tallahi malam, bincike ya tabbatar mana, mun gani muna karatu, wallahi malam, dan majalisar tarayya, kai kada ya ce gwamna su turo su tafi da ni, amma da na ce muku wani gwamnan ma, wallahi manyan mutanenmu na Najeriya sai ka ga mutum ya yi shigar bultu ya sha wannan kaji ne ake bayarwa ko, sai ga mutum ya ɗan rurrufa ɗan ihraminsa ya ce kai shiga gaba mu gani, sai haka sai miƙa ya karɓa ya tafi da shi. Mun gansu. Wanda wannan mai kuɗin da ya yi wannan wakafin, billahi azimu bai kai ka kuɗi ba. Suna yin wakafi, suna shayar da mutane a umra a masallacin Annabi. Duk faɗin masallacin Annabi gaba ɗaya sai ana shayar da mutane dabino da lafiyayyen madara, madara mai lafiya, ba irin taka da za ta saka mura ba, madarar da ake sararta, ka sa cokali ka sari madara ka gutsuro ka watsa ka sha. Yasa wannan mutumin lokacin da ya farkon dawowansa, ya kuka ganshe gan shi jajawur ba? Wannan bawan Allah ja ya zo a goshe. Ko ni da nake muku wa'azin nan, wallahi da na dawo Madina, yadda ka san wani ɗan ƙaramin bature haka nake, a goshe nake kyar, saboda na ja kaya mai kyau. Amma Allah ya duro mu cikin tsautsayi, Allah ya duro mu ƙasar haƙuri, Allah ya duro mu ƙasar dangana. Daga ƙarshe an nuna mun lokaci yayi, an nuna mun lokaci yayi. Akwai ƙasashe, ku yi haƙuri, zugo shi aka yi, ba laifinsa ba ne, wani kulle-kulle ne aka yi daga baya aka miƙo ta Wa makaru makara. Ƙasar Saudiya ita ce ƙasar da a duniya tana jikin ƙasashen da ta mai da hankali akan kula da waƙafi. Don haka akwai ministry guda, Wizaratu Shu'unil Islamiyya wal Awqafi wad Da'wati wal Irshad. Ayi ta buga littattafai ana taimaka musu. Duk wani masallaci a ƙasar Saudiya yana ƙarƙashin waƙafi ne malam. Gwamnati take kula da shi. Ya Rabbi, ka ba mu gwamnatin da za ta kula da masallatanmu na Juma'a kawai. Na Juma'a kawai, banda ma kamsu salawati. Allah ka ba mu 'yan siyasar da za su yi alkawari su kula mana da ɗaukan nauyin masallatanmu na Juma'a. Yanzu dan Allah ƙuri'unmu na masallacin Juma'a bai cancanta gwamnati ta ɗaukan mana nauyinsu ba? Ƙuri'a nawa muke fitarwa a masallatanmu na Juma'a, amma masallatanmu na Juma'a ba su da kiman da za a sa su a boca, ana biyan liman, ana biyan mai shara, ana biyan security, ba za a iya yi ba. Ake bawa mai sharan hanya kuɗi, ba za a bawa limamin Juma'a kuɗi ba, ba za a bawa mai sharan masallaci kuɗi ba. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan nauyin masallaci ba. Ba kwa ɗaukan nauyin masallatai, amma su nasu suna ɗaukan nauyin coci-cocinsu. Kuna sanin ba, kuna tsammanin ba mu sani ba ne, wallahi mun sani. Nan gaba duk wanda ya zo masallacinmu neman ƙuri'a, za mu ce to sharaɗi shine za ka ɗauki nauyin masallacinmu har a gama mulki gaba ɗaya. Daidai ne ko kuskure ne? Idan ya zo sallah masallacin ku ce ranka ya daɗe, daga cikin sharaɗin samun ƙuri'ar mu za ka ɗauki nauyin masallacin nan, fentinsa, kafet ɗinsa, fankarsa, liman ɗinsa, na'ibinsa, mai shararsa, mai kula da ban ɗakinsa, ‘yan agajinsa, da mansa da yajinsa gaba ɗaya, da tattasansa da tumatir ɗinsa, sai ka kula da shi. Don Allah laifi ne wannan? To shine za ku ci moriyar siyasa, amma ku ba ku iya siyasar ba. A kudu abin da ake musu kenan, za mu baka ƙuri'a, me za ka mana? Mutum nawa za ka ɗaukan mana aiki? Amma kai baka da basira, baka da wayo, a banza kake ba da ƙuri'arka, a banzan bazara. Ku shirya musu list mutum 100, ku ce a local government za ka ɗaukan mana mutum kaza, za mu maka kamfen, za mu yi ihu a zaɓe ka. Amma mu zo mu yi wa mutum kamfen, mu zaɓe shi, mu tura masa mota ya tafi Abuja, ya bar mu da hayaƙi fu, ba za mu sake ganin sa ba sai shekara ta uku ta zo, saura shekara ɗaya. A Saudiya akwai Wizaratul Awqaf, ministry ta waƙafi. Sannan a Palestine, ku duba ƙasar Palestine fa, duba suna cikin yaƙi, amma akwai Wizaratul Awqaf wa Shu'unud Diniyya a ƙasar Palestine. A ainihin Kuwait akwai ministry ta waƙafi, Wizaratul Awqaf wa Shu'unul Islamiyya bil Kuwait. Akwai Wizaratul Awqaf wa Shu'unud Diniyya a Jazair. Akwai Wizaratul Awqaf a Maghrib. Morocco, duba ƙasar Morocco, amma suna da ministry ta waƙafi. Akwai Wizaratul Awqaf a Sudan, suna da ministry ta waƙafi. Akwai Wizaratul Awqaf a Iraq, akwai Wizaratul Awqaf a Misra, akwai Wizaratul Awqaf a ƙasa kaza, a ƙasa kaza. Amma ina Wizaratul Awqaf a Najeriya? Babu. Muna fatan Allah ya bamu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Zan tsaya a nan albarkacin dattawa masu furfura da suke gefe na hagun da dama, da kuma wani da ya ƙara sabon aure yana ta matsantawa a maza maza a tashi. Za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa na daidai Allah ya bamu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.